Sallallahu alaihi wasallam yadullahi mal'a la tangiduha nafaqatun alam tarau annahu منذ an khalaqa as-samawati wal ardi yunfiqu alayhinna. Tafin Allah na baiwa cike yake da kyauta. Kyauta bai rage abin da yake wajen Allah na baiwa. Ba kwa ganin tun da ya sammai da ƙasai sai zuba baiwa yake har yanzu kuma abin bai ƙare ba. Don haka tun da Allah yake kyauta, Allah ya daɗe na kyauta kuma zai ci gaba da kyauta har a lahira. Bai taɓa ba kuma ko a gaba ba zai taɓa ba, ba da irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ashe kenan idan kowace kyauta komin kankantanta, Alkur'ani ya wajabta mana mu gode wa Allah, washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'buduna, ku gode wa ni'mar Allah in har da gaske kuke ku bayinsa ne. To ko ashe aka samu ni'mar da tafi daraja ba mu taɓa gode wa Allah akai ba, shine samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lalle wannan mun yi butulci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, wato wani yana iya mamaki ya ce to in wannan taro na murna aihuwansa me yasa sahabbai ba su yi ba, me yasa tabi'ai ba su yi ba, me yasa tabi'u? Muka ce ai mu din ma wallahi da mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guru-guru, Malam Umar Doma bai zai gayyato mu ya ce wai mu zo mu halarci maulidi, wai wani ya karanta mana annabin da muka rayu da shi ba. Mun fi ƙarfin nan, sai dai mu gaya wani. Ai da mun rayu da annabi da mu ne maulidi, in an faɗe mu an yi Maulidin Manzon Allah ke. Amma da muka zo da niyan mu samu manzon Allah, mu samu rayuwar nan mai daɗi da sahabbai suka yi, mu ga mu ga annabi Muhammadu. Aka ce mana ai kun makara, mun makara, eh ina annabi? Aka ce ai ya bar duniya. Muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye bar baya? Aka ce Abubakar. Muka ce yana ina? Aka ce ai bayansa da shekara 2 da watanni shi ma ya rasu. Sai wa? Sai Umaru ibn Khattab. Ina Umaru? Aka ce ai bayan Abubakar da shekara 10 da wata 5 da kwanaki shi ma ya shahada. Sai wa biyo bayan Umaru? Sai Usman Ibn Affan. Ina yake? Aka ce ai bayan Umar da shekara 11 da wata 10 da kwana 24 yayi shahada. Sai wa? Sai Ali ibn Abi Talib. Ina yake? Aka ce ina, ai bayan Usman da shekara 5 ba wata 6 shi ma ya shahada a Iraq. To yanzu wa aka bari? Ina Hassan jika annabi da ya hau bayan babansa Aliyu? Aka ce an shi ma bayan baban nasa da shekara 10. To yanzu dan Allah jama'a, za mu nemi wanda ya san annabin nan ya biya mana shi ko ba za mu nema ba? Ya wajaba mu nema, ba ya kamata ba ne, ya wajaba ne. Kuma akwai munasabar da tafi daɗi a ajiye mu a biya mana annabi sallallahu alaihi kamar lokacin haihuwarsa. To amma sai zama kwana 30 na watan haihuwa ne sassan ba zai wadatar al'umma ta zauna har ta yi bitar tarihin annabi a karanta wa juna ba, ya kasa kwana 30. Da dare ɗaya ke zama ya maulidi, daren 12 ga wata, ya kasa. Aka koma dare 30 suka kasa. Da yini 30 na kwanan har maulidin rana ana yi, ya kasa. Aka koma rakiyar wata Rabi'u Sani, ya kasa. Jimadal Ula, Jimadal Saniya, Rajab yanzu muke ciki yau 1 ga wata ko? Ga Shaban za mu shiga mun gama Rajab. Ina tsammanin watan azumi ne kawai baka ji ana gayyatar maulidi. Ba dan kawai saboda akwai kiyamun laili, akwai azumi da rana, akwai tafsiri, shi yasa. Amma ko Shawwal zaka ga ana gayyatar maulidi. Haka Zulqa'ada, haka Zulhijja, haka Muharram, barantana saboda za a ce za a yi taryan wata. To yan uwa, ya kamar ta yi wa kanta ittifaki cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya wajaba a taru a yi ta gode wa Allah kan samunsa. Inda Alkur'ani yana ga manzo sallallahu da kansa, A cikin suratul Hudin alayhi salam, wa kullan naqussu alayka min wa jahaka fi hadhihi alhaq wa mau'izatun wa zikra lil mu'minin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai yaushe muka kissanta maka labaran annabawa na manzanni da suka gabace ka dan abin ya ƙarfafa maka zuciya. Abinda aka maka mai daɗi ko na magana mai daɗi ko biyayya an taɓa yau annabawan da suka gabace ka. Abinda aka ma na rashin jin daɗi an yi wa waɗanda suka gabace ka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirratin wa zu iqabin ali. Hakika ba abin da za a gaya maka magana na girmama ya Rasulullahi face an gaya wani annabi kafin kai. Ba bakar magana da arnan Makka su gaya maka face an gaya wani annabi kafin kai. Da haka to in dai haka ne, ai mun fi cancanta a ajiye mu a biya mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi ba dan komai ba, yan uwa musulmi, saboda mu shine annabin mu, kuma shi Allah ya aiko mana, kuma shine annabin ƙarshen alƙiyama ta tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya fi zuwa duk duniya gaba ɗaya har da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya fi ɗaukaka fiye da kowa duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya fi darajantawa, ba kawai ya girmama ba, ya wajabta wa al'umma girmama shi. Ya hana kira, hatta matansa na aure ba sa cewa ya Muhammad, sai da ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah, saboda su ma Allah ya wajabta musu girmama shi, ya wajabta dukkan halitta. Yana ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa asila. Ya kai wannan babban annabi, Allah ce mun aiko ka ka zama mai shaida ga al'ummarka, da kuwa mai albishir, mai gargaɗi, don da kai da al'umma duk ku imani da Allah da manzonsa, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi matukan girmama shi ne tu'azziru wato kiru, ku ji nauyin annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah kuma ku masa tasbihi safe da yamma. Ƴan uwa musulmi, saboda wannan ya koya mana aikace, duk Qur'ani sura 314 nan, a sorry, sura 114 nan, ba kowace sura wanda aka kira annabi sallallahu alaihi Allah ke magana da shi ce masa ya Muhammad, babu. Amma dukkan annabawa, kowane annabin Allah zai kira shi, zai kira shi da sunansa na yanka, kuma Allah bai fasa ba, annabin ne, amma haka ya ga dama shi bawansa ne. Sai ga ya Adamu.
Allah, Allah, Allah.
Za ka ji Allah na kiran annabawansa da sunansu, kuma bai fasa martabansu ba. Sai ka ji ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ka ji ce ya Nuhu ibid bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala ummi man ma'ak. Ya Hudu ma jitana bi bayyina. Ya Salihu qad kunta fina marjuwan. Ya Ibrahimu a'rid an haza. Yusufu a'rid an haza. Ya Musa inni tsafaituka ala nasi. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. Ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ardi. Ya Isa ibn Maryam, ya Harunu ma manaka idh ra'aytum adallu. Ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah.
Waɗannan ba duka annabawan Allah ne, manzannin Allah ne, amma haka Allah ya ga dama yake kiransu da sunan yanka. Amma duk Qur'ani babu ya Muhammadu, sai ka ji ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya al-muddathir qum fa anzir. Ya al-muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan. Dan wani annabi yayi magana, Allah zai hakaito ma magana annabin, sai ya faɗi suna annabin na yanka, ya faɗi abin da annabin ya faɗa. Sawa'an magana ce ko addu'a, sai Allah ya faɗi suna annabin, ya faɗi maganar ko ya faɗi addu'a. Misali, idan annabi Nuhu ya yi addu'a, sai ka ji Allah ya ba mu labari cewa ƙala Nuhun rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidu maluhu wa waladu illa kasara. Idan annabi Ibrahim ya yi magana, suka ji cewa isqala Ibrahimu li abihi wa qaumi innani bara'un mimma ta'budun. Idan annabi Musa ya magana, Allah zai ba mu labari, suka ji cewa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Idan annabi Isa ya magana, suka ji cewa isqala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Amma duk Qur'ani babu wa isqala Muhammadu ko wa qala Muhammadu, a'a. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, Allah zai ba mu labari, sai ka ji wa qala rasulu, wa qala rasulu.
Allah.
Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattakazu hadha alqur'ana mahjura sallallahu alaihi wasallam. To ba za ka ji cewa qala Muhammadu ba. Sannan kuma wannan wajen kiran suna kenan, wajen ya wajabta wa sahabbai girmama shi ta wajen magana ko rashin wucewa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lafiya ka ba mu nasi ka ka gefe kana surutu kuma nisa ya kyau. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama Allah yakan gaya wa sahabbai wata rana ne sallallahu alaihi yayi baki, bakin nan
Are you normal?
Manzala sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi baki, bakin kuma sai ya zama sun zo da magabata guda biyu. Abubakar sai ce ya Rasulullahi, ni na ganin ka naɗa musu al'aqra'u na Habis at-Tamimi ya zama shine shugaba. Umar ya ce ya Rasulullahi, ni kuna ganin kamar dawa ne aka naɗa da zai. Sai Umar Abubakar ce a Umaru, yau kuma kai kake da ja cikin abin da shawarar da na ba? Sai ce a ba ja bane, na faɗi ni ma dai kamar yadda nake ganin zai fi ne. Murya ya hau kaɗan kawai fa, kar ka daɗa kar ka rage. An dace kuma bakin da suka zo dama an saka murya, ya Muhammad, ya Muhammad, ka fito tun da kake manyan baki baka taɓa yi kaman mu ba. A magana ta girma. Sai ga Qur'ani ya sauka, aka fara da manyan tukunna, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu inna Allah samiyun alim. Ya ku masu imani, kar ku ƙara shiga gaban Allah da manzonsa in ba annabin ne tambaye ku shawara ba. Kar ku ƙara shiga gabansa ku ce wai ga wanda za a naɗa ko ga wanda za a naɗa. Ka ji ba manya ake wannan tsawon. Ku ji tsoron Allah, Allah mai ji ne kuma masani.
Sannan daga muryan ko da kuka yi, ka ji fa, shiga gaban annabi daban a shawara, daga murya kuma daban. Sai da aka yi maganan wucewa gaban annabi tun bai nemi shawara ba a yi magana, shi ma laifi ne a jakunni. Daga murya kuma ko da da menene a gaban manzon Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Kar ku yadda ku ƙara daga murya sama da murya annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku riƙa bayyana mar zance yadda kuke bayyana wa juna, wane jimana, wane kaza, a'a, magana ƙasa ƙasa. In kuna haka aiki ku zai iya rushewa ba ku sani ba. Jama'a, ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban laifi ne, yana iya rusa aiki ko na babban sahabi. Da Allah ni da kai kuma wani irin aiki za a rusa mana? Muna ma da abin rusawa? Ba mu da shi. Dan duk guduman da ka ɗaga kada ki giwa da shi ta mutu, wallahi in kada ki kiyaye shi har ya je lahira ma bai san wa ya kawo shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba zai san ma wa ya kashe shi ba. To ai mu ba ma kai kiyashi dangane da giwa ba in an haɗa mu da sahabbai. Ba mu kai ba. To ya nuna maka waye annabi Muhammadu. Da ayat ta sauka kuma sannan aka dubi su masu cewa baka taɓa yin manyan baƙi irin mu ba. Aka ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Ya zanna masu daga murya a bayan ɗakunan gidanka nan suna cewa baka taɓa baƙi manya irin mu ba, ka fito. To yawancin su ba su da hankali. Walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri hatta ta kuje ilim har kaga dama ka fito, la kana khairan lahum, da hakan ya fi musu. Amma ba kuma Allah ya fi, wallahu ghafurur rahim. Sallallahu alaihi wa sallama. To yan uwa, wannan yana nuna mana wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wannan ayi sun sako, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi ingantacce daga wannan Sayyidina Anas dan Malik cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yi sallah wata rana ya juya bai ga Sabitu ibn Qais ibn Shammasin ba. Sai ce ina Sabitu, ban gan shi ba. Dama haka a halin sa yake, in an yi sallah zai juya masallaci, duk wanda bai gani ba zai tambaya ina wani, ina Sabitu, aka ce, ya ce ko bai da lafiya ne. Sai Sa'adu ibn Mu'az ya ce ya Rasulullahi, a Sa'adu wa da ya Rasulullahi, ni ne makocinsa, ga gida ga gida, da bai da lafiya da zan sani. Sai ya ce to a duba mun shi. Sai Sa'adu ya tafi gidansa. Ya ce wallahi sallallahu alaihi ya tambaye ka ce ko baka da lafiya ne. Shi kuma ce ya je gida ya kulle kansa, tunda wannan ayi suka sako suka ce kana ƙara daga murya akan muryar manzon Allah. Shi kuma makogoronsa a fashe yake, bai iya magana a hankali, magana sama sama yake. To daga jin ayi suke kana daga murya je kulle kansa, ya yi shi kenan, shi ya zama dan wuta. Da haka da wannan ya ce masa annabi na neman ka, yace to ni kan me ya rage mu, ai na zama dan wuta. Alqur'ani ya ce kana ƙara daga murya kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inni la min arfa'ikum sautan ala rasulillah. Ina cikin wanda suka fi kowa daga murya a cikin ku akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sa'ad ya je ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ka kira shi, la huwa bal huwa min ahli aljanna, dan aljanna ne ba dan wuta ba, ka kira shi. Da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma tarda an ta'isha hamidan wa tamuta shahidan wa tadkhul aljanna, baka yarda ka rayu kana mai godiyan Allah ka mutu kana shahidi? Ka ce na yarda ya Rasulullahi. Ana sai ce tun daga ran da muka daina kiransa da Sabitu muka bar kiransa dan aljanna. Da mun ga mu ce haza rajulun min ahli aljannati yamshi ala al-ard. Kun ga dan aljanna guru-guru yana takawa bayan kasa, jiran mutuwa kawai yake. Tunda da nassi annabi ya ce dan aljanna ne. Sabitu bai rasu ba sai da annabi ya rasu. A wajen yaƙi, yaƙin Yamama, Sabitu ya shahada. Da ya shahada, lokacin da ya rasu, don ya nuna zai mutu yan aljanna, an kashe shi da rana, da dare ya yi, sai wani cikin musulmi masu rai sai mafarkinsa. Sai ya ce masa ka buɗe kunnenka da kyau, sako zan baka, saura kuma da safe ka tashi ka ce mafarki ne. Ko mafarkin ne ba? Mafarkin ne ba, bana jafar kunne ba, saura ka tashi da safe ko ka ce mafarki ne, ko mafarkin ne.
Ya ce ɗazu da aka kashe ni da rana, da Allah in ba safa ne ba ka taɓa jin wannan? Wai ɗazu da aka kashe ni, ai sai ni ɗazu da aka kashe shi da rana, wanda aka yi rana sai magana ne. Ɗazu da aka kashe ni da rana, wani ɗan uwana musulmi bai san ni ɗan uwan shi ba ne, ya zo ya birkita ni, ya cire mun sulke, ya cire mun kwalkwali, ya cire kaya masu amfani, ya ja ɓoye a wuri kaza, ya ɓoye da abu kaza. Ka je ka tona, ka buɗe wurin ka kwashe, ka kai wa kwamandan yaƙi Khalid ibn Walidi, in an je Madina a ba iyalai na kayan gadon su. Sako na ɗaya kenan. Sako na biyu, ka gaya wa Khalid ibn Walidi in ya koma Madina ya ga Abubakar Khalifa, a kafin na bar Madina na ci bashin wani fan kaza, wani ma fan kaza, wani fan, a ɗiba a baitul mali a biyan su. Saura kuma da safe ka farka ka ce mafarki ne, ko mafarkin ne, mafarkin ne kuma ka ce mafarki ne, baka je ka isar ba. Da gari ya waye, wannan bawan Allah sai ya tafi inda ya kwatanta masa inda aka ɓoye kaya, sai ya sami su sakin da ya kwatanta, ya ɗiba ya kai wa Khalid ibn Walid, ya masa bayani, ya ce zanna ce in gaya ma in ka je Madina ka ga sayyidina Abubakar akwai bashi da ya ci fan kaza fan kaza fan kaza wajen wani, a ɗiba baitul mali a biya mar. Wallahi da Khalid ya je Madina ya je faɗa, sayyidina Abubakar da aka gaya masa bai nemi shaidu ba, sai ya kira mutane masu bashi ya ce ga wannan Sabitu ne ya aiko ya faɗo tun daga lahira ya turo a biya ku bashin. Haka kuma biya. Kai ka daga mutuwa ya aljanna irin wani Annabi Muhammadu ke sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya nuna maka wajen girmama manzon Allah da ganin kimansa. Khalid ɗin nan da muka faɗi ɗazu, lokacin da ya je yaƙin Yamama, akwai hularsa da ta ɓata, ya tashi manyan sahabbai ce a neman hular nan. Aka sha wahala, aka wuni ana nema a wurin yaƙi ba ganta ba. Da aka daɗe wani ya ce don Allah ka wahal da mu a hular da bata wuce dirhami 5 ba, ba gara ka mana taron mu haɗa ma kuɗi ka sai sabuwar hula ba sai me? Ya ce ba hular ta ta dame ni ba, akwai gashin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda na saka a cikin hular na liƙe da shi nake neman albarka ina cin nasara a yaƙi. Shi yasa nake a neman mu ita. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu mai mazhabar Hanbaliya, lokacin da sarakunan Banu Abbas suka kama shi suka yi ta azabtar da shi, damuwarsa kada hulan kansa ta bata ta faɗi. Aka ce me yasa? Ce akwai gashin manzon Allah da ya samu ya adana ya sa a cikin gashin hulan, da shi ne sirrin haddace hadisansa, ya haddace hadisi sama da miliyan 1 saboda albarkan wannan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, wato ya kai matuƙa wurin albarka. Shi yasa Allah ya ji kan Sayyidina Hassan dan Sabit, lokacin da yake raddi ma wanda ya masa hijayi, da yake cewa hajauta Muhammadan fa ajautu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u hajauta mubarakan barran rahiman amin Allahi shimatuhu alwafa'u atajuhu walasta lahu bikufrin fasharrukuma bikhairikuma fida'u fa inna abi wa walidati wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u lisani sarimun la aiba fihi wa bahari la tukaddiruhu dilau. Da ya zo nan sai ke duba annabi ya ta wa ahsanu minka lam taraka aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗin cewa annabi mai albarka ne. Lokacin da wani yawa annabi zambo yake mai da martani ce, ka san wanda kai zambo wanda ya fi kowa albarka fa sama da ƙasa ne. In dai annabi Isa Allah zai ce ya faɗa wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, To ya Annabi Muhammadu? Shi yasa tafin hannun sannan ko abinci ya ɗiba ya baka da niyan ba zai ƙare ba, to kai da yunwa har abada. Ya yi wa Jabir ɗan Abdullahi, an je yaƙin Kandak na tonon ganuwa. Jabiru ya ga an daɗe a waje, an yi kwanaki ga yunwa, har ana ɗaura dutse akan ciki saboda yunwa, damƙewa dan a ji ƙarfi a jika. Sai ya je samu matar, sai ce da Allah akwai abinci ko da na mutum ɗaya? Ta ce eh. Ce to da Allah ki shirya abincin nan, ki sa nama, zan je a sirrance in ɗauko manzon Allah ya zo ya ci abincin nan, saboda na ga an daɗe ba ci abinci ba. Matarsa ta shirya abinci ta kammala. Jabir ya zo kunna Annabi ya faɗa, ya rasu Allah, ga wani shiri da muka yi na abinci, ko za a tashi a zuwa ji a ci. Shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a, Jabiru ya gayyace mu zuwa cin abinci. Abincin mutum ɗaya. Annabi ya miƙe, kowa ya zauna? Kowa ya miƙe. Mutane sama da dubu nawa haka aka miƙe. Aka taka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bi shi. Har inda Jabiru. Da aka je matar ta hau Jabiru da faɗa, yanzu kai in gaya maka abincin nan na mutum ɗaya ne, in ba kana so ka ba mu kunya ba. Ka je ka tattaro rundunar yaƙi gaba ɗaya akan abincin mutum ɗaya. Wanda mun yi daga abincin nan Annabi kaɗai aka girka, yanzu duk wannan rundunar ka ce wai abincin akushi ƙwaya ɗaya na mutum ɗaya. Ya ce to ya nayya, na ga Annabi a kunne kar kowa ya ji. Ya ɗaga murya ya faɗa ya miƙe, kowa ya miƙe, me zan ci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ce to a riƙa shigowa mutane kaɗan kaɗan, in sun ci su koyi su fita sai wani su shigo. Ana shiga mutum goma su kewaye akushi su yi ta ci, su yi ta ci, su yi ta ci, su bar akushi yana nan yadda yake. Kamar ba su taɓa ko loma ɗaya ba. In sun fita wannan ma su shigo su ma su ci, su ci, su cin ma irin na fansha haushi, kaga wanda ya kwanaki bai ci abinci ba. A yi a dakawa wa iya son yi, amma abincin nan ba zai musu kamar ba a ci komai ba. Sai fita har sai da dubbai ɗin nan suka ci suka koshi, kuma wallahi abincin bai taɓu ba. Har suka gama cin suka koshi dan abincin bai taɓu ba, kamar ba fara ci ba. Jabiru ya daɗe ma bai girki a gidansa, wannan abinci suke ci da iyalansa da baki. Bayan nan, bayan an yi wannan, to ya yi wannan da yawa alaihi salatu wassalam. Ya yi wa Jafar ɗan Abi Talib irin wannan, ya ba da abinci. Ƙarshe tarewa aka yi, aka koma ƙofar gidansa. Kullum an san cewa shi ba awo yake ba, zuwa ake a ci abinci. Abu Huraira yana ba mu labari lokacin da ya zauna a nan Ahlus Suffa, da ya daɗe, lokacin da yake so ya bar wurin shi ma ya gida ya aure. Yana faɗi cikin hadisin al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa abubuwa guda huɗu ba zan manta da su ba. Aka ce menene Abu Huraira? Yace na farko rasuwan manzon Allah, na biyu kashe Usmanu, na uku kuma yace batan ladita. Abubuwa guda uku. Aka ce eh, rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan Abu Huraira kowa ya sani ai, ba sai an faɗa ba. Annabi da kansa ya mana ta'aziyya kan ya rasu. Ya ce duk wanda bala'i ya sama to Allah ya taɓa tuna ya taɓa rasa ni ma, sai ya rarrashi kansa da wannan. Akwai bala'i da ya kai rasa manzon Allah? Sai ya ce Usmanu kuma kowa ya sani kisan ba mai kyau ba, a ce yara matasa 'yan tawaye ranar Juma'a sarki musulmi a cikin gida gaban iyalansa su kwantar da shi su kashe shi yanka shi, wani abu ya yi muni. Amma lalita ce ba mu sani ba, me lalita? Ya ce da na gaji da zama Ahlus Sufa sai na ɗibi da binai na kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, ga suka musu addu'a, da Allah na saka musu addu'a ba su karewa. Yi musu addu'a da hannunsa mai girma ya maida Abu Hurairah, ya ce samu ɗan jaka lalita ka zuba su ka ɗaure, sharaɗin kar ka zazzage, ka riƙa tsoma hannu in za ka ɗiba. Abu Hurairah daga ran ne ban kwana da abokan zamansa na masallaci, daga yau shi kan tun da ya samu abincin da bai karewa ya je zai gida ya iyali. Ya tafi dabinon nan shi yake ta ci shi da iyalansa har Annabi ya rasu. Abubakar ya hau shekara 2 da wata 3 har ya rasu, dabino Abu Hurairah bai kare ba. Umaru ya yi shekara 10 da watanni, Abu Hurairah na cin dabinonsa bai kare ba. Usman shekara 12 ba watanni, Ba kwanaki ma zan ce kwanaki ba su wuce 5 ba ko 6. Abu Hurairah dabinonsa bai kare ba sai da ya je wajen faɗan kare Usman. Ana faɗa da yan tawaye a nan lalita ta ɓata. Shi za ce ba zai manta ba. Da har yau na nan da har yau bai kare ba. Wataƙila mu da mun samu mun ci. Annabi Muhammadu ke sallallahu alaihi wasallam. Haka wajen roƙon ruwa yana masallaci a Madina. Ran Juma'a, hadisin Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Balarabin kawai zai ce ya rasu wallahi wallahi kishirwa ya kai mu matuƙa. Tun yaran muna kukan kishi har sun gaji sun daina. Tun suna tsotson nono a daga jikin iyayensu har ya zama kamar su tsotson jini saboda nono ya ƙare. Dabbobi sun sa kuka kishi har sun gaji sun haƙura. Ya rasu wallahi yana faɗi cikin waƙa ta falaisa lana illa ilaika firaruna wa laisa yafirru nasu illa ila rusuli sallallahu alaihi wasallam. Yace ba inda za mu gudu mu je sallah sai wurinka. Dama ina yake gudu in banda wurin manzanni? Wallahi annabi da kan sai da ya motsa shi. Yace kai waƙan kan nan ta tuna min da Abu Talib. Da Abu Talib na dai da yi daɗin waƙan kan jama'a wa ya tuna waƙan da Abu Talib ya mu a Makka. Sai na da yake gani ya Rasulullahi. Sai tashi ya biya ciki yana cewa walazna wa baitillahi nubsi Muhammadan ولما نضعن حوله وننابدي ونسلمه حتى نصرع حوله ونزهل عن أبنائنا والحلائل وما ترك قوم لا أبا لك سيدا يهوط الزمار بين بكر ووائل وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى اسمة للأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل صلى الله عليه وسلم. Cewa wallahi ba za mu bar, in ji Abu Talib, sun ce mi ko annabi a kashe, ya ce mu miƙa muku shi a kashe, ai sai kun sare mu mun sare ku, wallahi sai kun kashe mu mun manta mata da yaya ku yi so inda annabi yake. Haba mutanen Makka, ko baka yi gida baka ba mai baka wani mutum. Annabi Muhammadu nan ba tun yana jariri bari sol, in an rasa ruwa Makka shi ake ɗaga wa ƙofar Kaba Allah ya ruwa. Yanzu na ba ku shigo kashe ku rasa ruwa za ku nuna sama kuma ya ruwa. Wa abu yadda yasa ɗaga ma goji simalul yatama mafakan marayu ismatul lil aramili kariya ga gwagwaren mata sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Daga lokacin annabi ya hau kan minbari ya ɗaga hannunsa mai girma, yana ɗagawa hadiri sama ya baki kirin aka fara ruwa, ruwa ya ta zuba har aka yi sallan juma'a ruwa bai tsaya ba, aka isa gida ruwa bai ragu ba har Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Juma'a ta zagayo ba wancan juma'a fa Balarabe ya ce wallahi ni ne makon jiya na roƙa mana ruwa, yau kuma ruwan ne zai halaka mu. Annabi ya ce Allahumma hawalaina la alaina, Allah ɗebi ruwan ka kai gefen mu ba kanmu ba kuma. Ruwa ya koma gefe cikin duwatsu cikin daji. Jama'a annabi ko arziki ya roƙa wallahi sai kun nemi sauƙi. Ko arziki ya roƙa muku sai kun ce wayyo Allah kuna neman a sauƙe. Saboda albarkan sallallahu alaihi wasallam. Albarkar ta isa, ruwa fa arziki ne. A sautin gafi Allah ke gaya mana wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan wa ma yatazakkaru illa man yunib. Allah ke sassaukar muku da arziki, ma'ana ruwan sama daga sama. Amma kaga sai da aka nemi sauƙi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo wajen kyauta, wajen tausayi, wata rana ya je gonan wani sahabinsa Balansare, Ya zauna kenan sai ga raƙumi ya zo, raƙumin shi mai gonan ya zo ya yi masa magana, ba wanda ya ji me ya ce manzo Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi mai raƙumin nan ya ce kai raƙumin nan ya kawo mun ƙaranka, ya ce tun yana matashi ka saye shi, yana ta maka aiki, yanzu ya tsufa, ƙarfinsa ya ƙare, kaga yanzu bai da ƙarfin aiki, ka fara shawarwari wai za ka sai da shi wa Sarkin Fawa a yanka shi a datsa namansa a biya ka kuɗi. Sai ce eh wallahi ya rasulullah gaskiya ya faɗa, don ɗazu nake shawara zan sai da shi in sa a soke shi a raba namansa a biya ni kuɗin, amma tun da ya kama kafa da kai ya rasulullah to daga yau na fasa sai da shi, kuma na ɗauke masa aiki, daga yanzu ya riƙa cin fansho, ba zai ƙara aiki ba har ya mutu, na ɗauke mar aiki. To kaga raƙumi ma ya nemi ceton manzon Allah, ba fa a lahira ba, a duniya yan uwa, a duniya annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ba wannan kaɗai ba, alaihi salatu wassalam yayi wannan ba iyaka, yayi wa barewa, yayi wa tsuntsuwa, yayi wa kura, ba abin da bai ba irin wannan na ban mamaki. An kawo ruwa a Hudaybiya saboda ruwa ya ƙare, aka ji zala ruwan hannun kan nan wannan shine ragowar ruwa da ya ƙare fa da ya rage mana, ga sojoji 400,000. Ya ce a kawo wani ƙwarya, aka kace a zuba, aka zuba, haka ruwan nan ya ta zuba. A nan Hudaybiya malaman sira suna cewa wata mace ce ta zo tana wucewa da ruwa, sahabbai suka nemi ta zo tare da su wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo da ruwan aka zuba, ruwa ya kulkulo daga yatsunsa masu girma, sai da ya sha da soja 400,000 da wannan ruwan da raƙumansu. Ka san raƙumi ko in ya sha ruwa an ci har wajen ajiya yana da shi a cikinsa saboda in ya shiga sahara, amma haka suka sha suka koshi. Ya maimaita irin wannan kafin Hudaybiya, ya je Uhudu ma, a ya je Tabuka an maimaita irin wannan a wajen yaƙin Tabuka sallallahu alaihi wasallam. Da haka irin wannan da dama na ba da mamaki na mujizoji sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai, tashe mu akai. Yan uwa musulmi, wato godiyan Allah kan samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi yasa Allah ya ƙara mana da maulan mu Shehu Ahmad Tijjani mai dariƙa. Baka taba ganin mutumin da baya maulidi ya yadda da waliyai ba, ka taba gani? To baka gode na farko don me za ka ƙara ma? Ai ƙari na wanda ya gode ne, wanda bai gode ba a ƙara mar. Ai dukan mu aka ba manzon Allah, amma alhamdulillah mun taru mun gode wa Allah, sai Allah ya ce la in shakartum, ya ƙara man da Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙa da wuridin Shehu Tijjani, saboda ya san mu abun tausayi ne. Mun zo ƙarshen zamani lokacin da sabon Allah ya yi yawa, gashi ba hukuma ta shari'a mai ladabtar da mutane sun yi laifi, ba wani abu sai da barka da halinka, in ka zo ka zama mutumin kirki, in ka zo ka zama mutumin banza a sama ido. Ba kamar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, akwai takobin shari'a, in kai laifi za a hukunta ka, akwai bulala, in kai na zina ko na shan giya za a ma, in kai kasafi a zane ka, in na zina mai aure a jefe shi. Kaga ko don wannan mutum ya bi Allah, yanzu ba an barka da halinka kai abin da kaga dama. To sai Allah ya ba mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya kawo mana istighfari, ya ba mu istighfari da safe kafa 100, da yamma kafa 100, a wazifa kafa 30. To istighfarin nan ko guda ɗaya ke ruguza zunubi gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi kursi cewa Allah ya ce ya ibna adama law ataytani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi misliha maghfiratan ma dumta la tushrik bi shay'an aw kama qala ma zamana. Ya kai dan adam, da zaka zo mini da cikin bayan ƙasa na sabon Allah, wallahi in ka zo ka tuba zan karɓa maka matukan baka haɗa min tarayya ba. To kaga istighfarin nan mai iya ruguza zunubai ko da ya cika duniya, ba ɗaya fa muke ba yan Tijjaniya, 200 muke hadda 30 kullum rana. Salatin manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam da safe za mu ja 100 a lazumi mai matsa da na alfati lima gulga, da yamma 100, sannan kuma a wazifa mu karanta 50 salatul fati, mu karanta jawhara 12, kaga 262 kenan kullum rana. Muna da shi wannan ya tafi asusun mu na lahira yana jira mu sai mun mutu mu je mu tarar. Har yanzu ba ɗan tijjaniyan da ya ɗauko ko ƙwaya ɗaya canja, saboda ana fama da talauci, kayan abinci ya yi tsada, babu kuɗaɗe a hannun jama'a, ya ce a ɗan miƙo masa lazuminsa na safe na Na rana kaza saboda ya ji jiki ba za ma miƙo ma ba. Ko masu satan mutane suka sace ka, ba za a ce a baka wannan ka canjo istighfarin ka fanshi kanka da su ba, sai dai ka je ka tadda su a can. Ka taɓa ganin arzikin da saboda tsadan sai dai ka je ka tadda shi a can? In ba wannan wuri ba. Hailala kuma saboda ƙarfin ta jama'a, ita ba wai zunubi take faɗa da shi, ta neman kasun gumin kafirin da bai yarda da Allah ba, wanda ya daɗe na kafirci, wanda ya fi Fir'auna, ya fi Hamana, ya fi Ƙaruna, in ya ga dama kafa ɗaya zai faɗa ya canja daga wanda ya fi Fir'auna muni ya zama musulmi. Kafa ɗaya. Sabulun da zai wa Fir'auna wanka ya zama musulmi, wannan sabulun ɗan Tijjani ke wanka guda 300 a rana. Dan Allah ku lissafa mu, ai lissafi bai ƙarya ko? Ƙwaya ɗaya fa ke wanke Fir'auna, ya wanke Hamana, ya wanke Ƙaruna, ya wanke Abuja ne. Amma Shehu Tijjani ba zai karɓe ka a muridi ba sai ka yi guda 300 a rana. Sabulun da ke wanke Fir'auna ba ƙwaya 300 sai sun ƙare a jikinka. Ai ka san ko sabulun salo guda 300 kai wanka so ƙare a jikinka, ai ka wanku. Ana gane wannan? To don Allah da arzikin da ya wuce wannan, in dai lahira muka nufa, in dai musulunci gaskiya ne, za ka yi da wannan wurdan masu daɗi tsakani da Allah. Ko shedan ya baka wannan ya taimake ka, wallahi ka riƙe, ko shedan ne. Idan shedan ya raba muku daloli za ku karɓa ko ba ku karɓa ba? Tunda ba ce ku zama arna ba, kawai ya ce ga dala, ina mai son dala, na tabbata har da limaman garin nan za su je liman amu afuwa, ba za a je ba. Ba fa ce a zama shedan ba, ce a je coci ba ba. Za a karɓa ko ba a karɓa ba? Ah, wai mai ma nake muku kwana hoton wa a jikin dalar ba shaɗanu ne a jikinsu ba? Ba kuma kan shaɗanu ne a jikin dalar ba? Amma kaga Alhaji yana soke su aljihu, yana da turawa, yana dawafi, in ya taɓa ya ji hoton shaɗanu a jikinsu sai ji daɗi. Ya ci gaba da dawafi ya ce a shaɗanu nan ba su zube ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan Allah ka samu wanda fi kwa imani, ka ce miƙo dalolin aljihunsa a matsayin sana Alhaji yana dawafi, ka ce ga carbuna masu kyau ya karɓa ya baka dalolin, zai baka. Ga carbuna fa na wuri zai baka. Ya fi son hoton shaɗanu akan carbi ko? Kuma ya laifi? Haba jama'a. To sai wannan istighfari bai fi wannan zama gaskiya ba? Salatin manzon Allah Annabi Muhammadu fa namun nan. Hailala da ita ake musulunta, a tsaya ana ja da mutum akai? Ai kaga wannan arziki ya isa. Jama'a ina kira don Allah, duk wanda bai karɓi Tijjaniya ba ya ɗaga hannunsa daga inda yake. In gan shi in yana sha'awa in bashi ɗariƙan shi Tijjani. Akwai wani wanda bai karɓa ba wanda yake sha'awa? Istighfari ne da salati annabi da la ilaha illallah. Istighfari maganin zunubi, salati annabi sallallahu alaihi wasallam maganin saduwa da annabi da wuri a lahira, hailala ko maganin cika da imani. Wanda duk ya yanke shawara in dai ya san zai mutu to ya karɓa, in ya ga shekaru da ba su kai mutuwa ba sai ya karɓa ba.
Ƙara lafiya.
Mu ma mun karɓa ne da mun san shekarun mu ya kai na mutuwa, shi za mu karɓa. Da ban na mai mutuwa ne, wanda ya san ba zai mutuwa ba sai ya yi ba. Akwai wani wanda ya ga shekarunsa sun kai kuma yana sha'awar ya karɓa ya yi adashen lahira. Misali da yake duk sati sai an mutu, ko ba haka ba ne? A wai zan fara da sati kan yanzu kullum kullum. Akwai makon da ba mutuwa? To sai Tijjaniya ta ajiye mana adashen sati sati, maganin mutuwan sati sati shine zikirin juma'a. Zikirin juma'a fa zubi muke ba. In ma ba mu kai juma'a mai zuwa ba ga adashen mu na zaune wurin Allah. Mun tabbatar ba za mana rinto ba tunda Allah muka ba ajiya. Hailalar da kowa ke so ya cika da imani da ita, ita muka yi ta biyawa har rana ta faɗi akan in mun mutu kan wata juma'a ba mu ga hailalar mu tana jiran mutuwa. Da Allah wannan adashi yayi ko bai ba? Da yake kullum sai an mutu ba fashi ko akwai rana? Sai aka mana adashen kullum kullum, maganin mutuwan sati sati, zikirin juma'a sati sati, maganin mutuwan rana rana, wazifa kullum rana. Shi ma za mu yi zubin adashe maganin mutuwan kullum kullum, wazifa kullum kullum. Haka muke ko ba haka ba? Maganin mutuwan safe fa lazumin safe, maganin mutuwan yamma lazumin yamma. Dan Allah in ka riƙe wannan ka zan multazimi, yaushe ne za a ce kai ba mutumin kiri za ka mutu ba a daidai ba? Da haka wanda bai karɓa ba Allah yana ba shawara ya ƙoƙari ya karɓa. Kada ya yi kasala, kada ya dashe ɗan ya riƙe masa riga, wallahi ya karɓa. Zai je lahira ya ta ciza yatsa, ya ga an kira wa zakira yana ta raba musu, ya tambayi dalili a ce a'a ai dama ba a karɓa a nan, a can ake karɓa.
Duk ɗan Tijjaniya a duniya ya karɓa, bai karɓar ta a lahira. Yadda ka san ba musulmi da zai ba wanda zai musulunta a lahira, ko za ka yi musulunci mai musulunta? To gara ku yau kanku kiyamun laili. Wanda suka karɓa ko su riƙe da kyau. Akwai wani mai tambaya? Still in an samu mai karɓa bai ɗaga hannu ko ina yake in shi. Idan kuma akwai mai tambaya, bismillah har yanzu.
Tambaya ne kuma.
Na mai karɓa ne ko mai tambaya? Na? Za ka bi dariƙa? Masha Allah. To kana a ɗan na Hausa ne ko? To ha mi wola min mi a Hausa da ɓuri ɗigguki sosai. Ko da ɗiggayi sosai kadi. Ha mi yake Hausa da na andite ko? Yawwa, ɗariƙan Tijjaniya ba wani abu ba ne banda lazumi da wazifa da zikirin juma'a, istighfari, salatu annabi da la ilaha illallah. Mutum zai karɓa da niyan bakace tsakaninsa da Allah, zai bauta Allah da wannan wuridi a cikin lokuta. Ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, sai wanda ya ga dama. Amma in ka ga dama din za ka karɓa, za ka gaya ma sharuɗa. In ka karɓi sharuɗan sai a baka. Na farko, in mutum ya fara da yake za ka karɓa don Allah ne, tsakaninka da Allah, ba don wani ba. Za ka yi ta har ka girma, har ka tsufa, har iya zaman ka na duniya, tunda arzikin lahira ne. Ba za a so ka talauce tun daga duniya, tun baka mutu ba, tun baka fara cin amfanin ba kuma ka talauce. Sannan ba a Tijjaniya da wata ɗariƙa, duk ɗariƙun waliyai gaskiya ne. Ma'ana akwai Ƙadiriya, akwai Shazaliya, akwai Nakshabandiya, akwai Darƙa, duk masu kyau ne, duk suna gafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ka san akwai mazhaban Malikiya, akwai Shafi'a, akwai Hanafiya, akwai Hanbaliya. Kira'o'i muna da su guda 10 da riwaya 20 misali. To su ma waɗannan duka masu kyau ne, suna kafa. Amma mutum kuma Tijjaniya ita kaɗai zai, ba zai haɗa da wata ba, ba haɗa da wata ɗariƙa, ka ji ko? A nan ne ko? Sannan ba a ziyaran wali sai Tijjaniya, ma'anan ziyara bara. Wanda ya sauka gidan sarkin Doma ya fi ƙarfin ya yi bara. Balantana mai martaba sarkin Lafiyan Bare-Bari, balantana mai martaba Shehun Borno, balantana kuma sarkin musulmi Bafulatani a Sokoto, balantana kuma Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙa. Ana gane wannan? Za a kula da sallah ita cikin jama'a samu iko, za a kula da ake musu biyayya. Jami'a zuwa zan ji ba a shan taba. Ka karɓa? Ka yi niyya bisa na ran da wala min rawana ke biya kana biya kana. Allah sallallahu alaihi wasallam fati mun kada kula wa da zan da zan san wanda na baka din da zan shi kace ka karɓa. Ka ce alhamdulillah, Allah za ta amfane mu gaba ɗaya. Lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Bari in ga maka yadda ake yi. Ayyukan guda uku ne: akwai lazimi, akwai wazifa, akwai zikirin juma'a. Shi lazimi bayan sallah asubahi ne mutum zai zauna ya kalli gabar, ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya karanta Fatiha, ya karanta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafa 100 cikin calbi ɗaya. Calbin da ya cika 100. In ka gama sai ka karanta salatul fati in ka iya, in baka iya ba kowane salati ma kai zai kafa 100. In ka gama sai ka ce subhana rabbika zil amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi kafa ɗaya. Sai ka ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 100. Shi kenan ka gama lazumi. Wannan shi ake kira lazumin safe. Sai ka yi addu'a. Tun daga bayan asubahi lokaci ne har ƙarfe 11, 12. Amma ba so mutum ya saba da kasala, an fi so da an yi asubahi ka yi ka wuce wuri. Sannan lazumin yamma ko bayan la'asar ake, bayan sallar la'asar, sak yadda ake biya na safe haka ake na yamma, sai dai bambanci su niyya. Wannan niyyar na yamma, wancan kuma niyyar na safe. Tun daga bayan la'asar har ƙarfe 10 na dare lokaci na, amma ba su a saba da kasala, an fi so mutum ya yi da wuri. Shi kuma wazifa sau ɗaya ake a rana. Akwai masu yi bayan magariba, tsakanin magariba da isha su suka fi yawa. Akwai masu yi bayan asubahi, akwai masu yi bayan la'asar. Za a zauna a yi da'ira a kan ta a'udhu billahi shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, a kan ta Fatiha, a kan ta astaghfirullah azim la ilaha illa kafa 30, salatul fati kafa 50, subhana rabbi da wasu lamsan bilalin kafa ɗaya, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 100, sai jawharatul kamali kafa 12, sai a yi addu'a. In baka iya jawhara ba, ka zo wazifa sai ka ta salatul fati 20 maimakon jawhara. In baka da alwala taimama ka yi, maimakon jawhara sai ka yi salatul fati 20. In kana kan abin hawa, mota ko jirgin sama ko mashin, ba za ka yi jawhara ba, sai ka yi salatul fati 20 ko kana da alwala. Sannan kuma in baka iya salatul fati ba kuma wazifa ta faɗi, mutum sai ya iya salatul fati. To wannan shine, daga shi sai zikirin juma'a na ƙarshe. Shi ko ranar juma'a ne, rana ta kusa faɗuwa daga minti 30 ko 40 ko awa 1, sai a zauna a yi da'ira, a haɗa murya akan ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, akan ta Fatiha, akan ta astaghfirullah azim la ilaha kan kafa uku, salatul fati kafa uku, subhanallahi wa bihamdihi kafa ɗaya, sai ta la ilaha illallah, la ilaha har rana ta faɗi, sai addu'a. Wannan shine zikirin juma'a. Wannan shine wuridin Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Wannan shi ake a ɗariƙan Shehu Tijjani, ba wani abu ba. Sai ka riƙe da kyau, Allah ya taimake mu. In ka da tambaya ka tambayi muƙaddamai da suke nan tare, muke nan tare, wanda suke yan gari su maka bayani insha Allah. Allah ya kama nunka da namu gaba ɗaya, Allah ya taimake ka. Sai wa kuma? To Allah sa mu sani.
An ce mun ji Shehu Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu yana magana cikin haƙƙin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a wani baitinsa da yake cewa ka karo guda fa an baka 80 shekarunka da ɗan 20 a bayanka zuwa ƙarshen abin nan.
Ka ƙarni guda fa an baka 80 shekarorinka daɗin 20 a bayanka. A sheki na yi roƙinka ka sa ni cikin su ikuwa.
Eh to, mun ji Shehu.
An ba shi damana na ƙarni guda. Duk wanda ya da ƙarni da shi, insha Allahu yana cikin ceto a lahira, zai shiga cikin ceton Shehu Tijjani insha Allah. Shi ma ya samu wannan falalan shekara 80 na Shehu Tijjani na rayuwa da ƙarin 20 bayan ya rasu, shine ƙarni guda ɗin kenan. 80 shekarorin ka daɗin 20 a bayan ka shine ƙarni guda, shekara 100. Eh. Shi wannan zai ka fadla ya ci mai insha Allah. Allah na ba da Faransa wanda ya ga dama. Allah duk wanda ya ga kamar abu yayi tsada da yawa Allah ya ba da, to a aljihunsa Allah yake ɗauko a ko aljihun Allah ba abu mai tsada a wurinsa. Sai wa kuma? Wa yake tambaya? Ko mai karɓan wazifa? Na? Akwai mai tambaya ne? To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri. Allah maimaita mana. Allah ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya raya mu akai, ya kashe mu akai, tashe mu akai, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi Malam Umar Doma da alheri, injiniya. Tambaya ne? To Allah sana sani. Daga murya mana.
Wani ne yana cewa duk wani shehu a sake shi.
Mene?
Wai wani ne yake cewa duk wani shehu a saki duk wani shehu a kama annabi.
Ayya, ya nuna mana annabin ya gani ko za mu kama wani shehu. Ai da ba mu ga annabi ba ne muka ce waye ya san inda annabi yake, aka ce shehu ne, muka ce shehu don Allah ke wurin annabi. Shehu bai da wani amfani in ban da ya ɗauke kai kai ka wurin annabi. Imam Malik kuma amfaninsa a koyar mana alwala da tsarki da sallah da zakka, ya kai mu inda annabi yake. Bukhari da Muslim hadisansu ba su da wani amfani in ban da su ɗauke mu su kai mu inda annabi Muhammadu yake. Duk wani malam kai kowane ne ba annabin ba, amfaninsa ya rage ma hanya, shi ya san inda annabi yake ya kai ka. To amma wani ƙato ya shigo gari ya ce ku bar kowa ku kama annabi, ya nuna muku annabi, ya zo ce shi shine annabi kenan, ku biyo shi. Shi katon. Kar ma ku saurare shi wallahi. Ya za a yi shayi ya baka salatin annabi ka ce ka bar shi ka bi annabi? Wanda ya baka salatin annabi, salatin sa ya baka? Akwai sunan shehu a salatin ne? Da haɗuwa da annabi da kai wa annabi salati? Don Allah kar ku ji rudin shedan. Ya ga ya kasa tara muridai, bai da abin da zai ba, sai ce ku saki gwawo kama ina annabi, sai ce ku biyo ni in kai ku. Ba inda ya sani in banda ɗakin uwarsa, kar ku yadda ku bi shi. Ya koma inda ya fito. Ba na so in faɗi magana ba mai daidai ba, amma dai annabi ba abun wasa ba ne yan uwa. Don Allah a girmama janibin annabi. Wallahi annabi namu ne dukkan musulmi, ba ma na yin ɗariƙa kaɗai, kai na dukkan mahalittar Allah har wanda bai sallah. Kowa na da rabo cikin manzon Allah. Annabi sai ya tsaya a filin kiyama har arna ƴan wuta sun gode masa. Wallahi ba su shiga wuta sai sun ce annabi mun gode. Ashe Allah ya ba hisabi ya ce zo ka je wutan ba, ashe sauƙi ne. Da da ya shiru ba a san ma me za a yi ba, duk kowa ya firgici. In ban da annabi ka taɓa wanda zaka gode wa sannan kuma a je a yi ta dukan mutum daga baya. Tunda wuta dai ai ba gaisuwa ake wa, duka ake. Annabi Muhammadu filin kiyama nan an ja tsaya ba shekara 50,000 ba jama'a, dan Allah wani ku in yana da kalkaleta ya lissafa mun kwana nawa na shekara 1000 tsakani da Allah.
A ba shekara ɗaya ba, shekara 1000. Kana magana 360 ne fa da biyar ko? 365 shine shekara 1000. To wannan sau 50,000. Haba jama'a. Ba fa a zaune kan kujera ba. Ba a tsugune ba, a tsaye cak. Mun san me ke gaban mu kuwa? Har mu tsaya muna warki muna wasa. Sahabbai sun firgita, ya Rasulullahi, shekara 50,000 a tsaye ce ƙwarai kuwa. Miqdaru 50,000 sana. Suka ce ya Rasulullahi, ya kenan? Ya ce ai mumini mai imani sai Allah ya taƙaita masa ya ga kamar sallan farilla ɗaya ne. Kamar azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba. To ƴan uwa, da annabi ya faɗi wannan, in an gaji da tsayuwa sai a ce kai ga wuta tana kururuwa wai a bata, wai ta wawura ba take so ta yi a wurin ba, wawura ba. Ga sarƙa ta kari ta mayyazu min al-gaiz, kamar ta balle ba. Alqur'ani in ya zo sifar da mana wuta suratul furqan abin tsoro ya ce wai izara atum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika subura la tad'u yawma subura wa wad'u suburan kasira. Dan Allah kura kan in kai ka ganta kan taganka ka tsira ko baka tsira ba? Ko ban amsa, kai ka fara ganin kura kan taganka, amma in ta fara ganin ka ka ganta ba, Allah ya ji ganka. Haka ne? In dai kana sallah ka Allah ya ji ganka. Tunda ba lalle mu ganka mu ma sallah ba. Ana jin wannan? To jahannama ba alqur'ani bai ce wai in mun ganta ba, wai idan ta gan mu, idan ta ga mutane, izara atum ba izara awa ba, a kiyaye karatun nan, izara atum in ta gansu min makanin ba'idin daga nesa, sai a ji tana wani gunji, tana gurnani, tana so ta ƙwace ta je ta ɗiba. To ba karo ba za a yi ba, a'a, wai sai an kama an ɗaure su a sarƙa sarƙa wuya da hannu da ƙafa. Yuraful mujrimina bisimahum fa yukazu bin nawasi wal aqdam idh al aglalu fi a'naqihim was salasil yushabuna fil hamimi thumma fin nar yusjaruna. Jama'a ku duba abun tsoro ba. In an ɗaɗɗaure wa taral mujrimina muqarranina fil asfal idza ulqu ila makanin dai ga muqarranina, suna ɗaɗɗaure. In an jefa su, ka san ko bulala aka zo ma aka ce sai an ɗaure ka kaman goro sannan a zane ka, kaga ba yadda ma ka so sai inda aka zane ko kuwa akwai sauƙi a bulalan nan? To ba fa bulala ba ne, wutan jahannama ne a daure fa. Sannan in ana wannan firgici manzon Allah sai mu'minu su ce wai dan Allah tsayi wannan da muke yi kan mu nemo ne cece mu mana. Kai wai sai wa Allah magana yanzu aka ce ba ga Adamu ba. Ai duk wanda ganin nan ba aljani ba malaika ba ɗansa ne, ku zo mu je wurin sa. In dai ba aljani ba malaika ba dabba ba ɗansa ne. A je a masa kirari, anta allazi kalaka Allahu bi yadi wa nabaka fika min ruhi wa anzala lakal malaika ishfa lana. Adamu kai ne Allah yake ce mana ya halicce ka da tafin da hannunsa na iko, ya hura ma daga ransa subhanahu wata'ala, ya sa mu na guzo sai ka zo kamar ce to ya ce ina inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lan yaghdab mislahu qat. Ubangiji na ya fishi da bai taba fishi irin wannan ba. Kada in ji a tuna mu da ita ce aljanna da ji guje wajen Nuhu. A ji annabi Nuhu kirari, kai ne najiyul lahi fa anjina wa saba safina, kai ne waye waye. Yace kar ku bata lokaci, Ubangiji na yau yayi fishi mai tsanani bai taba irin na yau ba. Kada in ji a tuna min da addu'ar da na duba na kuje wajen Ibrahim. A je kai ne khalilul lahi, kai ne badadin Allah. Badadi ka ya gagare badadi magana ne? Eh, ai ko aboki bai gagare aboki ba ta abokin ba badadi wata kaza Allah ba khalilan. A ga masa kirari ya ce kai tajallin da Allah ya yi wallahi ni ma ban san shi da wannan tajallin ba. Na ban tsoro ne, ban taba ganin fushinsa irin yau ba, kuma ba zai ƙara ba. Da haka ku wuce ku je wajen Musa, kai in ji ya tuna min da tawilin da na inni sakim hiya ukti da sauransu. Bal fa'ala Kabiru maza. Ku je wajen Musa, a ja yau a nan kai ne kalimul lahi, dama yau magana ake so, kuma kai ne mai yawan magana da Allah. Inni tsafaituka annasu bi risalati wa bi kalami. Yace kai magana a duniya ba kawai magana a nan ba ne.
Ba zan iya ba kan iya ta mun da addu'a ne ka kuje da Annabi Isa. Ai da Annabi Isa kar ku bata lokaci, ku je da Annabi Muhammadu. Da mun je rannan kan ba zai bane ne zama wani a duniya ba. Ka san Annabi da tawadu in a duniya ne sai ka la tubaddiluni ala Musa bin Imrana, la tubaddilu ala Yunus bin Matta, haywin alayhi innama ana ibnu imra'atin min Quraish takul qadid. Kar ku bibita ni kan Musa dan Imrana, kar ku bibita ni kan Yunus dan Matta. Kai kwantar da hankalinka, wani ya zo kurjini ya ɗauke shi na mai kake take wai kwantar da hankalinka, ni ba dan wata mace ce a Quraish, matar ma tana cin kilishi. Dan Allah iya magana kenan. Wane mutum shugaban halitta. To ranan kan ba zai mana wannan ba. Ranan kai muje sai ce ana laha, yau kam sai ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yau kam sai ni, in ji manzon Allah. Wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawli ana laha inda tidadil wajali. Yau sai ni. Fa ya laha min khutba jawabuhu fil hudda bi rabbi saltuda wa shu'ala dina tuqbali. Yazo alaihi salatu wassalam yace nayi sujjada, yace wallahi, yace wa sahabbai addu'ar da zan biya a wurin ma yanzu ban san addu'a, sai a wurin Allah zai koya mu addu'a, saboda tsadar ta ba, tsadar addu'ar ya isa wai sai an sallami Jibrilu, an sallami wahayi, an kori kowa, a nan ga Allah ga annabi ne Allah zai koya annabi addu'ar da ba turo Jibrilu ya kawo masa ba sai kai tsaye, nan ma sai ta kai kankat, ita ce ismul azam na ƙarshe. Dan ana so a kwaci dukkan halittar Allah ne addu'a, da haka a wurin Allah zai biya mana ya maimaita. Sannan na ce to yanzu ka roƙa in baka ko menene. Asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmud. Adam ba man duna wata tilwayi wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhar. Adamu da duk abin da ya ba suna ƙarƙashin tuta na bin kiyama, tutan godiya tana hannuna, in ji manzon Allah. To a ranar kowa sai ya ce Annabi Muhammadu mun gode, har dan wuta. Wannan shine Annabi Muhammadu. Jama'a ba wasa bane. Ya annabin da annaba ke nema wurin sa ta wai ka saki kowa ka kama kai, ka isa inda annaba ke kokon zuwa ke shiga, kai ka ce wai zai zaka je waye kai da kazantanka. Ai ka samu shehin ma ya samu a kai ka mafalala ne. Wallahi ka gode wa Allah. Ya za inda annaba sun yi tarko tarko suna jira su ma su samu ceto a wurinsa, kai ka ce wai a baka hanya ka wuce sannunka. Gwamnan garin kuma ta zuwa ce masa ki kowa ka kama gwamna ne, ga kaka gwamna je ka kama shi. Ta ka kama rigan gwamna wallahi an gama ma sallah ba an rufe ka gaban. To gwamna da shekara 4 ko zai ƙara shekara 4 shikenan ya zama mutum kamar ka daga lokacin guje ko ka faɗa ma ba kuma. Annabi Muhammadu ka ɗauka shi ma haka ne? Jama'a ku girka gyara harshe, a riƙa ladabi, annabi babba ne da an faɗa salati ake yi ba a wasa. Annabi babba ne. Ba babban mutum da kai saka tinkara wai kai tsaye wai ba mai ma jagora. To annabi ya fi kowa shi kuma. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Allah ya ƙara mana, Allah ya bar mu da annabi. Allah duk abin da mutum ya fi ka wallahi ka fi son annabi ka wuce shi. Wallahi kar ka yadda a fi ka da son annabi, a fi ka kuɗi ba komai, a fi ka kyau ba komai, duk ƙasa aka yi za ta cinye kyan ma. Ana ganewa? A fi ka da mulki za duk ba komai, amma kar ko ilimi ne aka fi ka da shi ba komai. Kaga dai karatu na da albarka ko? To wallahi ko shi aka bi ka da shi kar ka damu, kai ƙoƙari ka fi mai karatun mason annabi. Wallahi ka bi shi ko waye. Annabi Muhammadu wato ka riƙe shi da yawan ma salati da soyayya da kewa da kuka don son sa, ina ma a ce ni na ga Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Malam Umar Allah ya saka mana da alheri, ka mana sanadiyar saduwa da masoya annabi, mun ji daɗi su ma sun ji daɗi. Allah ya ƙara mana son manzo Allah, ya raya mu akai, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu dage wa addu'a wa ƙasar mu, Allah ya bata lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Har yanzu Allah na karɓar addu'a, har yau Allah bai daina karɓa ba, ko yau muka roƙe shi wallahi zai karɓa. Mu dage da tsarkake zuciya da addu'a, Allah ya yi wa ƙasar mu fitattunu da take fuskanta na tsaro, ya yi matashin hankali, sace-sacen jama'a, yunwa, fatara da tsadar farashin kaya. A ta addu'a Allah ya yi, wallahi Allah zai yayi, mun yadda Allah na karɓar addu'a.
Allah ka gaggauta yayi mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tajdidi.
Yan uwa masu niyyar tajjidi da yawun Maulana Sheikh Kaso Mutar Jalla Anu, zan jaddada mana duk abin da yake hannunmu da muridai yan uwana da muƙaddamai masu ƙaidi da muƙaddamai masu idilaki da kowa abin da yake hannunsa da yawun Maulana Sheikh na jaddada mana abin da yake hannunmu gaba ɗaya. Fatiha Salatul Fatiha. Allah biya dukkan bukatu. Allah ya ji kan Alhaji Abubakar Usman, shi mai wannan gida mai albarka. Allah ya sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai ladan kabarinsa. Shi kuma injiniya Umar, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya tsaya wa iyalansa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kai ladan kabarinsa. Hajja, Allah ya saka mata da alheri. Allah ya gama ta aladan gaba ɗaya da mai gidanta da mu gaba ɗaya da shi injiniya wanda ya shirya taron ya gayyace mu. Allah ya biya mata dukkan bukatu da wanda take faɗa da wanda ba ta faɗa. Kowane mutum na da bukatu iri biyu, akwai wanda muke faɗa, akwai wanda ba ma faɗa, amma duk Allah ya san su. Allah ya biya gaba ɗaya. Fatiha za ta fati bismillahir rahmanir rahim alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sa ta da dalilin dalin amin. Allah sallallahu alaihi wasallam bani ka da Allah ya da lazim sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Maulana, wannan neman alfarma ne ko wasu masu aure wasu sun sa.